Ya tuna min abin da aka bani labari dangane da wani mutum a Jaziratul Arab. Allah shi gafarta malam, ƙasar Larabawa, cikin ƙasashen da Allah ya musu arziki a duniya. Ka je ƙasar, ya fito wani direban taxi ne, shi da matarsa, ya auri matar. Saboda soyayya da yake matar da da'a da matar take masa, yake mata, a wajen ta ya koyi karatun Alkur'ani tun daga Fatiha Hannasi. Rashin girman kai. Ana nan yana tuka mota taxi Camry Toyota, yana yin sana'a da ita kamar daga nan zuwa Alera, zuwa Jega, zuwa Sokoto, zuwa ina ne, haka yake. Mota ta fara ɗan tsufa, to mata ita kuma tana sana'ar gahawa, wani shayi da suke siyawa mara madara, inda mata suke zuwa su zauna a wani wuri da ta kama haya wurin, tana biyan kuɗi, tana yin shayin, tana samun abin da ta samu, abin da mijin ya samu, sai su haɗa kuɗi su biya kuɗin haya a gida. Suna da yara guda huɗu, abin da mijin ya samu, abin da matar ta samu, sai su haɗa kuɗi su sai abinci. Abin da mijin ya samu a aikin mota, abin da matar ta samu a wajen sana'a shagonta, sai su haɗa kuɗi su biya ma yara kuɗin makaranta. Malam, kaga irin wannan mata ai ma'aboci alheri ce. Balarabe ne cikakke, balarabiya ce cikakkiya. To da yake Allah ya sanya duk wanda ya aikin alheri, namiji ko mace, Allah ya ce wallahi sai ne mai rayuwa mai daɗi, sai Allah ya mai jarabawa. Ya fito daga wani gari haka zai shigo babban birni, sai ta da wata katuwar mota da wata mata. Mota ta fada cikin security, mota ce ta miliyoyin kuɗi, in ba shugabanni ba manyan ƙasa ba mai shiga wannan mota. Har ya wuce sai ya ce to a matsayin shi na musulmi, na ga mace a bayan gari, duk da yake ƙasarsu ba irin tamu bace, ya ce bari in dawo in taimake ta. Da ya dawo ya sallama sai ta ƙi saboda mutunta kai. Ka san akwai girman kai, akwai girmama kai. Ta yi ne a matsayinta na mata aure, me zai sai ya dawo ya ce mata ke baiwa Allah, bai fito daga mota ba, ya mata sallama. Ya ce ba na zo ba ne abin nan, ke a matsayinki na mace bai kamata ki tsaya nan ba. Ina so nake shiga mota maje in kai ki gida, sai ki turo wanda ya san yadda sirrin mota yake a tafi da shi, amma a mutuncin ki bai kamata ki tsaya nan ba. Kalmar da ya faɗa mata sai hankalinta ya dawo jikinsa. Ta ba shi haƙuri ta shiga mota ta zauna baya. Suna shiga birni sai ya ce da ita ina zan kai ki, sai ta faɗi gidan. Wanda duk Najeriya idan ka faɗi gidan a Najeriya ne an san shi. Akwai mutum ɗaya a Najeriya duk wanda ka faɗi sunan shi ba wanda bai san shi ba, musulmi ko ba musulmi ba, namiji ko babba ko yaro. Ta ce gidan wani? Ya ce eh na san gidan wani. Ashe matan mu gidan ce. Duk ƙasar ba mai arzikin mijinta. Da ya kai ta bakin gida ta tsaya ta fito, sai ta buɗe jaka, sai ta ɗauko bandar ɗin kuɗinsu, bandar ɗin kuɗinsu zai sai wannan motar da yake ciki sabuwarta. Sai ta miƙa mishi, bai ɗaga gilas ba sai mata haka, ya ƙi ɗaga gilas. Saboda koyaushe suna ɗaga gilashin, ba su sauke gilashi, ba su da matsalar fetur, ba su da matsalar wahala irin tamu. Mu ne ko kana son ka sha isin zaka ce duba man nan ne mala ɗan kashe ka sauke mana wando, ko ba yi haka haram. Sai ya mata haka, ya mata ishara, ba ne miki haka ba ne don kuɗi, ni na ya miki ne saboda Allah. Ya da ba sai tafi, sai ta bashe, sai ya bata na mamaki. Da aka je aka ɗauko motar da safe sai ta fita, to ana sanyi, sai ta tafi aini sai Allah ya kai ta wajen matar shi. Ta ce tambayi mutane da Allah ne zan samu inda ake sai da shayi, sai aka kai ta wajen matar shi. Ita ba ta san matar shi ba, shi kuma yayi wannan ya wuce, bai ba matar labari na ga wata mata a hanya na ɗauke ta na yi kaza kaza ba. A'a, shi ya mamanta, domin aikin alheri a cikin jini yake, ba wai gadara ake da shi ko talla ake da shi ba. Da ta zo sai ta ga matar da tsohon ciki, ta ce da ita baiwa Allah ya na gaggen ciki. Ta ce wallahi mijina wani direban mota ne, ni kuma a haka muke rayuwarmu, mijina mutumin kirki ne. Ta ce amma asibitin nake zuwa nan kusa ne. Ta ce to yanzu in naƙuda ta zo miki ba? Ta ce in Allah ya da na ji alamar haihuwa zan tafi asibiti. Sai ta ce gaskiya kin burge ni a yadda kike wannan sana'ar, amma ki yi haƙuri zan taimake ki. Sai ta ɗauko kuɗin nan da ta ba mijinta jiya, ya karɓa, ya ce ba zai karɓa ba. To ka san mata an kana son ka ji an ci to irga ba na son. Yawwa, tana miƙa mata bandir ɗin nan, matan nan saboda farin ciki sai ta fashe da kuka. Sai ta kira mijin a waya.
Kana ina? Ya ce haihuwa ta zo ne. Shi abin da ya kawo kenan. Kana ina? Na ce haihuwa ta zo ne, bari in aje fasinja in zo. Da ya zo sai ya ga matar ta riƙe shi, ta ce da shi, Allah ya kawo wata mata wajena, amma kaji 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 yadda muka yi, ga katinta ta bani, ta ce idan na haihu don Allah in kira ta, za ta zo har gidana inda muke, za ta kawo wasu kaya don tana taimakon marayu daga jiriyu. Ai mai son ya gama lafiya ya taimaki maraya, ya taimaki mara ƙarfi, Allah zai tare maka duk wani abu da kai sani na damuwa. Kai, wannan abin da ban sha'awa. Yana kallon katin ya gane mata ce da ya kai ta gida jiya. Ya kuma kalli kuɗin ya tuna da bandar ɗin nan, sai ya ce gaskiya ta kyauta. Tun tana tsaye sai matar ta ce da shi, ka san abin da ke so? Ta ce ni ba na son riƙe kuɗin nan a waje ka riƙe kuɗin nan a wajenka ne, ka je ka canza motar nan don Allah. Ka kai motar nan ka yi musu ciko, abin da ya ragu sai ka dawo sai mai lissafin kuɗin haya da abincin da za mu siya. Kayanka kayana ne, kayana kayanka ne mai gida. Ai malam, ka je da ake soyayya wallahi. Amma wata in ka ji ta gaya maka suna mai daɗi, kun yi albashi ne. Allah a nan ba haka yake son mata su rinƙa yi. Rannan za ka ji sabon suna sai a duba dattijo fa kamar babanmu. Allah mace ce da shi dalil, Allah ka ji abin akwai matsala ba. Tana gaya masa haka, abin gwanin ban sha'awa. Ya ce da ita to shi kenan, ya fa ba ta labarin ya diske ba. Namiji kenan, kakka yawaita surutu tsakaninka da iyalinka, matuƙar ba zai ba da mafita ba. Shi yasa na taɓa faɗin wata magana a wani wa'azi da su malam suka yi ta dariya, wai na ce idan kana jin bacci kada ka fira soyayya da matarka, kana iya cakuɗa magana a zo a samu matsala. Na dawo sallar asubahi, wani babban malami a Najeriya ya kira ni, ya ce malam sai ka ce an haska ma hoton gidana. Ya ce babba mai bacci ba. Ya ce mata na huɗu ne na ka sani, ta biyun na ɗakin ta kawai na cikin fira da ita bacci ya kama ni, sai na kira sunan ɗaya daga cikin matan. Ya ce wajen ce ta buɗe mun wutar, ce dama ita kake so, bari in je in kira ta. Kuma ta je taso waccan daga ɗaki ta zo, ita waccan bata san me aka yi ba. Ya ce duk lalashin duniya ban yi ce malam haƙo. Ya ce ai mu aka fi ma irin wannan abun. To yana gaya mata hakan, ya addu'a ya karɓi kuɗin, ya ce zai je yi saboda ya san mata za ta iya faɗa cikin damuwa. Yana zuwa kamfani suka karɓi rabin kuɗin mota, suka karɓi wannan mota, ya ba su rabin kuɗi, ya cika ya ɗauko dal. In ka ga farin cikin da mata yake ya isa. A satin ba a daɗe ba sai Allah ya mata haihuwa, ta haifi yaro. Tana haihuwar yaro kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai ta ɗauki waya sai ta kira wannan matar. Ta ce da ita, wancan ni ce wacce kika zo wajena kika yi mana kyauta, kuma kika ce idan na haihu in gaya miki. Sai ta ce alhamdulillah, ina ne anguwarku? Ta ce wuri kaza ne. Ta ce gobe zan zo, da baki gaya min ba da na yi tafiya jibi zan bar ƙasa. Da ta tashi zuwa sai ta ciko kaya a mota da wata dukiya. Kuma matar sai ta ce da shi, kaga matan nan ta yi mana alheri, ta ce za ta zo, don Allah ina roƙonka gobe ka yi haƙuri, gobe ka huta a gida, kaka tafi ko ina, da in sun zo ku gaisa. Ya kwance shi a ɗaki, sai hajiyar ta zo da masu rakata da mutanenta. Wannan ta yi musu iso suka shigo cikin gida. Suna shigowa sai ta ce bari in taso mai gidan ku gaisa. Suna tasowa sai ta kalli mai gidan ta gane wannan ne mai motar nan da ya kawo ne ke karɓar kuɗi na. Ya gane ta ce ka gane ne? Ce na gane ki. Ai matan nan sai kanta ya ɗaure, ce ban taɓa ganin mutum irin ka ba. Tun ran da muka haɗu da kai ban kawo wannan mata ka bace. Amma na tunani na ce da zan ga mutumin nan na ba mijina labarin ka. Ya ce da zan ganka da na kawo ka wajen shi. Sai ya dariya. Ta sauke kayayyaki ta ce da wannan Allah ka yi haƙuri, yaushe za ka zo gidanmu ku gana da mijina? Ya ce to ai tun da kin ce za ki tafiya sai dai in zo gobe. Sai ya je, sai mai gidan ya zo ya sa shi a cikin layi. Ya ce ni abin da ke so da kai, ya ce da mai gidan so nake ka taimake.